Ƙaunarta Nake, Babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim.
A wajen Baba Suwaiba ta kwanta, ni ma na shige ɗakina na kwanta bayan na yi wanka da ruwa mai zafi, na gasa jikina sosai. Washegari sai ga su Inna Yaya Suleiman ya kawo su. Ashe Hajiya Babba ce ta ce bai kamata a ce har ta koma ba ta zo ta ga ɗakina ba, shi ne fa ta yadda Yaya Suleiman ya kawo ta. Mun ɗan jima muna hira. Da suka tambayi Yaya Injiniya sai na rasa me zan ce musu, don sai na yi kamar ban ji ba. Haka na ɓagarar da zancen, ta hanyar ɗauko wata hirar daban. Da za su tafi ne na ɗebo kayan da na ba su wanda Yaya Indo ta ce a ajiye, sai za su tafi na ba su. Har wajen mota na raka su ina matsar ƙwalla. Bayan tafiyarsu na dawo cikin gidan na shige ɗaki ina kuka, don a yanzu ji nake yi auren gaba ɗaya ya ishe ni, tunda ba daɗin zaman nake ji ba. Hajiya Babba ta tashi tsaye a kan al'amarinmu ni da Ismail. Akwai wani yayanta abokan wasa suke, ita da shi. Malami ne sosai masanin addini. Shi ta kira ta sanar mishi abin da ke faruwa, inda shi kuma ya ce insha Allah zai tsaya tsayin daka wajen ganin an warware ko ma miye aka yi mishi, don a raba tsakaninmu. Kullum ne yake aiko wa Hajiya Babba da rubutun da za ta ba wa Ismail, da kuma nawa. Ita kuma duk ya zo gidan gaishe su sai ta zaunar da shi ya shanye a gabanta, don ba ta yadda ta ba shi ya tafi da shi gida ba. Ta san idan ya kai gidan ajiyewa zai yi ba zai taɓa amfani da su ba, tunda ta san halin kayanta, riƙaƙƙen ɗan boko ne da bai yadda da nema wa kai tsari ba. Idan an yi magana ya ce ai shi yana addu'a, don haka babu abin da zai faru da shi. Nawa kuma sai ta turo Suleiman ya kawo mini. Ni ma tun da na fahimci me kenan na ƙara miƙewa tsaye da addu'a, na kuma binciko takardar addu'o'in da kawu Malam Bello ya aiko mini da ita, na duƙufa yi, don tun da na samu lafiya daga waccan matsalar ta zubar jini na ajiye, ban ƙara bi ta kanta ba sai fa yanzu. Alhamdulillahi duk da babu abin da ya canza na daga zamanmu, amma na samu natsuwa ƙwarai da gaske. Na cire damuwar Yaya Injiniya daga zuciyata, na yi focusing a kan abin da ke gabana, wato haihuwa, don cikina dab yake da shiga watan haihuwa. Duk wani tanadi da ya kamata a yi na zuwan bebi an yi, don Yaya Binta ce ta karɓi kuɗi a wurin shi ta zo har gida ta ɗauke ni muka je muka yi siyayyar kayan bebin, tunda ni ba sanin abin da ya kamata a saya na yi ba. A ranar wata Alhamis ne na tashi da ciwon naƙuda, bayan na idar da sallar asuba, don ko tashi ban yi daga wurin da na yi sallar ba, ciwon ya murɗe ni. Gaba ɗaya ciwon ya taho wato naƙudar gaggawa. Da ƙyar na iya janyo wayata na kira Baba Suwaiba don ta zo ta taimaka mini. A yadda nake ji na ɗin nan ba na tunanin za mu ƙarasa asibiti ban haihu ba. A guje Baba ta shigo tana cewa subhanallahi, haihuwar ce ta taho a gaggauce haka, ko dama kin daɗe kina jin ciwon ba ki yi magana ba sai yanzu. Ni dai ina jin Baba babu bakin magana, sai faman mirgina kai nake yi daga hagu zuwa dama, don ni kaɗai na san irin azabar da nake ji. Kama ni ta yi ta gyara mini kwanciya a nan ƙasan ɗakin inda muke, kafin ta shiga duba ni. Cikin hukuncin Allah da taimakon Baba Suwaiba na haifo kyakkyawar 'yata mai kama da ubanta sak, kwabo da kwabo, kamar ya yi kaki ya tofar. Sai da ta yanke mata cibiya kafin ta naɗe ta ta ɗora a kan gado. Sannan ta dawo wurina ta kama ni ta kai ni banɗaki, don na kimtsa jikina. Sosai ta gasa mini jikina kafin ta fito ta bar ni na ƙarasa wankan. Lokacin da na fito har ta kimtsa wurin kamar ba a nan aka yi haihuwa ba. Ta yi wa bebi wanka ta shirya ta cikin wasu pink overall masu kyau da laushi. Sai da na shirya tsaf kafin ta miƙo mini bebin. Masha Allah na ce cikin zuciyata, ina tasbihi tare da yaba kyawun da Allah ya yi wa wannan jaririya. Ba don kada na yi ƙarya ba da sai na ce tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin kyakkyawar bebi kamar ta ba. Tea Baba ta haɗo mini a cikin wani ƙaton mug, ta ce sai na shanye. Ban yi musu ba na karɓa na kafa kai, ban ajiye kofin ba sai da na shanye don dama wata irin yunwa nake ji, har wani jiri-jiri nake ji. Bayan nan ne ta sa ni gwada wa yarinyar nono, ai kuwa ina saka mata ta kama kamar dama can ta san shi.
Kallonta kawai nake yi da matsananciyar soyayya irin ta uwa zuwa ga ɗanta. Sai faman kaiwa da kawowa Baba take yi, sai da ta ga ko'ina ya gyaru ya yi tsaf gidan sai ƙamshin turarukan wutan da ta saka yake yi. Kwanciya na yi na saka bebin a gaba ina kallo, don tun da Baba ta miƙo mini ita na kasa ɗauke idanuwana daga kanta. Shigowa Baba ta yi hannayenta ɗauke da food warmers, ashe tuwo ta tafi ta dafo mini, shi ya sa na ji ta shiru tun ɗazu. Sai yanzu ta zo ta zuba a filet ta miƙo mini, tana cewa tashi ki ci abincin nan Zainu, ko yarinyar ta samu ruwan nono. Zama na yi na karɓi filet ɗin da ta miƙo mini ina cin tuwon. Sosai ya yi mini daɗi, dama kuma tun can ni ma'abociyar son tuwo ce. Bayan na gama ta kawo mini ruwa da handwash na wanke hannuna, kafin ta kwashe kwanukan ta fita da su. Sai da ta sa na ƙara gwada wa yarinyar nono, don har yanzu ruwan nonon bai samu ba. Har fat ɗin Badi'a ta je ta sanarwa da Yaya Injiniya batun haihuwar. Zuwa wannan lokacin kuwa su can gidansu da mutanen Jahun duk sun samu labarin haihuwar. Kamar wani wanda aka tunkuɗo sai ga shi ya shigo kamar ma gudu ya yi, don sai haki yake yi. Kallo ɗaya na yi mishi na kawar da kaina, sai dai babu shiri na juyo don ji na yi ya rungumo ni a jikin shi, yana sauke numfashi a-kai-a-kai. Mutsu-mutsu na hau yi ina ƙoƙarin ƙwatar kaina, sai dai na kasa, don kuwa ba riƙon wasa ya yi mini ba, ga shi ni kuma ba wani ƙarfi ne a tare da ni ba, don duk ya tafi wajen gurmuzun da muka sha ɗazu. Haƙura na yi kawai na ƙyale shi, har sai da ya sake ni don kanshi. Ɗaukar bebin ya yi yana kallon ta yana sakin murmushi, bakin shi ya kai saitin kunnena na dama, ya yi mata kiran sallah ya koma na hagun ya yi mata iƙama, sannan ya karanta mata Suratul Fatiha, ayoyi huɗu na farkon Baƙara, Ayatul Kursiyyi da ayoyi biyu na bayanta, sannan ayoyi uku na ƙarshen Suratul Baƙara, sai kuma Suratul Ikhlas. Bayan duk ya gama wannan ya ce Allah ya raya mana Nana Fadima cikin imani, ya albarkaci rayuwarta da ta 'yan uwanta masu zuwa a gaba. Sai a wannan lokacin ya ji bakina da na amsa addu'ar da ya yi da amin. Amma me ya sa kika zauna a gida kuka haihu? Ba a yi mini magana mun tafi asibiti ba, bayan kuma ku likitoci ne masu faɗa idan an bar mace ta haihu a gida. Ko kallon shi ban yi ba bare ya samu arzikin jin amsa daga wurina. Idan har tunanin shi haihuwar da na yi ta sa komai ya wuce, to ya makaro, don ba a taɓa yin ɓari aka kwashe shi daidai ba. Idan akwai asiri to tabbas da hali ma, don asiri hali yake taddawa. Tun farko dama ya nuna wa duk wani wanda yake tare da shi rashin muhimmancin da nake da shi a wurin shi. Haka ya yi ta jaye-jayen magana na yi banza na rabu da shi. Ganin ba zan kula shi ba ya sa shi kiran Baba Suwaiba ya ce, ta yi mini magana na tashi mu tafi asibiti a duba ni. Da muryar lallashi ta ce tashi ki ɗauki mayafinki ku tafi asibiti, a duba lafiyarku kin ji uwar ɗakina. Shi ya ɗauki bebin muka fita. Sai da muka shiga mota sannan ya miƙo mini ita. Sannan ya koma ta ɗayan side ɗin ya shiga ya tada motar muka fita. Babu magana cikinmu har muka je asibitin. Aka dudduba mu ni da Baby. Luckily for me ban samu ƙaruwa ba, don haka magunguna kawai aka bani muka juya. Lokacin da muka koma gidan har ya cika da mutane masu ganin Baby. Su Jamila amarya da Rufaida da ita ma take fama da nata tsohon cikin duk sun zo ana ta hayaniya. A wannan ranar ko ofis ban ce Yaya Injiniya ya je ba, don bini-bini sai ku ga ya shigo yana tambayar ko akwai abin da ake buƙata, ko kuma ya ce ya zo da baƙi za su shigo ganin Baby. Ni har mamakin shi nake yi cikin raina, ina tsegumin to ya daina jin warin da ya ce ne da yake ta faman yi wa mutane sintiri, shi ko gajiya ba ya yi. A daren ranar sai ga Alhaji da kanshi ya zo ganin Baby, don bai iya haƙurin an kai mishi ita gida ya ganta ba. Ya jima yana yi mata addu'a kafin ya yi mata sallama ya tafi. Washegarin da aka yi haihuwar Inna ta turo Yakumbo Jummai ta zo don kula da mu ni da Baby, duk da cewa ga Baba Suwaiba nan, kuma ta san za a kula da ni bakin gwargwado, kamar yacce za ta yi idan wurinta aka mayar da ni. Yakumbo Jummai ke yi mini wanka yayin da Baba Suwaiba ke wanke Baby. Jego nake yi mai daɗi don kuwa ba ƙaramin kula nake samu daga wurin su Baba Suwaiba da Yakumbo Jummai ba. Kullum safiya sai Yaya Injiniya ya shigo duba mu, ni da Baby. Haka nan yana dawowa daga ofis fat ɗina yake wutowa, sai ya ɓata lokaci zaune yana kallon Baby, tare da jana da magana. Sai dai duk abin nan da yake yi sam ba ya burge ni, hasali ma haushi yake ba ni, idan na ga yana ta rawar ƙafa.
Don haka har ya ƙari neman zancen shi ya tashi ko ɗaga kai ba na yi, bare na kalle shi. Safiyar da muka yi kwana 5 ne ina zaune a bakin gado, bayan na yi wanka na gama shiryawa. Kunun gyaɗa nake sha a ƙaton mug, ita kuma Yakumbo Jummai tana zaune daga ƙasa, tana gasa wa Baby cibiya, don gab take da faɗuwa. Sai ji na yi ta ce, "Ni hala yaron nan wani abu ya yi miki, na ga duk ya shigo kin daina cika kina batsewa kenan." Ajiye mug ɗin na yi a kan bedside table don dama na gama shan kunun na ce, "Wane yaro kenan Yakumbo?" "Ungo naki nan." Ta watso mini daƙuwa. "Ai kin san mijinki nake nufi za ki layance ki kawo mini iya shege, irin naku na 'yan boko. Anya kuwa Zainu ba kya ganin hanyar da kika bi ba mai ɓullewa ba ce? A ce duk yadda yaron nan yake tattalin ki yana nan nan da ke, babu gajiyawa da abin da za ki saka mishi da shi kenan. Ba kya gudun ya gaji da halinki ya yi watsi da al'amuranki? Kada ki manta fa ba ke kaɗai ba ce a wurin shi. To don meye za ki ba da ƙofar da za a san tsakaninki da mijinki? To a hirɗinki, kin ji na faɗa miki. Idan ma wani laifi kike ganin ya yi miki ai sai ki yi haƙuri, ki yi mishi uzuri, tunda ba lallai ne ma ya san ya yin ba. Yanzu ke ba ya ci albarkacin wannan 'yar da Allah ya azurta ku da ita, ki yafe mishi ba? Kina ganin yacce ya kasa zaune ya kasa tsaye, duk don ya faranta miki rai ya daɗaɗa miki. Ni dai ina jin ta har ta yi faɗanta ta gama ban tanka mata ba, sai ma kwanciya da na yi na lumshe idanuwana. Ina tunanin da ta san abin da ya yi mini da ba lallai ne ta ce hakan ba. A haka barci ya ɗauke ni, ban farka ba sai da ta tashe ni na ba wa Baby nono, wai kuka take yi. Duk wani abu da za a buƙata na harkar suna a hannun Yaya Binta ya damƙa shi, don da ya tambaye ni me za a yi cewa na yi ya same ta su yi magana, tunda ni dai ba sanin yacce ake yi na yi ba. Ana gobe suna Yaya Indo ta iso ta ce, sauran jama'a kuma sai gobe za su zo su yini su koma. Tun da ta zo ba ta zauna ba sai kaiwa da kawowa take yi. Ta karɓi fiye da rabin hidimar gidan. Tun ina ce mata Yaya ki zauna ki huta ke da kika yo tafiya, har na gaji na ƙyale ta, ganin da na yi ba zaman za ta yi ba. Sai dare Ismail ya shigo suka gaisa, don yau tun safe rabon shi da shigowa. Ina ganin shi ma dai bai zauna ba. Ina jin shi yana tambayar ta lafiyar su Baba, don a cewar shi wai ya kwana biyu bai je garin ba. Da yake a ɗakina ya shigo suka gaisa. Sun jima suna hira kamar dama can sun saba da juna. Wai da yake namiji ba kunya ce ta ishe shi ba, sai ji na yi yana ce mata, "Yaya Indo don Allah ki yi wa Zainab magana. Fushi take yi da ni don na yi mata laifin da ni kaina na san ban kyauta mata ba. Ko magana ba ta yi mini. Ta ma bari mu zauna mu yi sorting out issues ɗinmu ta ƙi. Wallahi ba na jin daɗin yacce take yi mini. Har a ofis an fara gane rashin natsuwar da nake ciki, saboda duk na zauna banda tunanin ta yadda zan ɓullo mata mu samu maslaha, babu abin da nake yi." Baƙin ciki, takaici, kunya duk suka taru suka yi wa Yaya Indo lulluɓi, don ta rasa ma me za ta ce wa Ismail. Ita sam ba ta taɓa sanin haka Zainu take ba, sai yanzu da take ganin wasu baƙin halaye suna ɓullowa daga wurinta. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san a ina Zainu ta koyo waɗannan munanan halayen ba, don dai ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana ba kenan. Amma insha Allah, tunda ka faɗa mini zan tsawatar mata. Kuma kar ki ji da wai, sai maganar nan ta je kunnen Baba. Dama na lura tun da kika shiga bokon nan ganin kanki kike yi wata tsiya, alhalin ke ɗin ba kowa ba ce. Ke in ban da kin samu Ismail ɗin ya tallafi rayuwarki ya tsaya miki, har kika samu ilimin da kike taƙama da shi, kin isa ki kai matsayin da kike kai a yanzu? Amma shi ne don butulci da rashin arziki irin naki, yake bin ki kina botsarewa kamar shi ne a ƙasa ke a saman shi. Ha yau nake ganin Idi ganin idanuwana. Ji yadda Yaya Indo ta rufe ido take zazzaga mini masifa, ba tare da ta ji ta bakina ba. Shi dai sai faman ba ta haƙuri yake yi kamar ba shi ne ya haɗa ni da ita ba. Duk abin da ya yi mini na yi ta haƙuri bai gani ba, har sai ya haɗa ni da 'yar uwata. Har ya yi mata sallama ya tashi ya fita ba ta bar faɗan da take yi ba. Sai da na gaji da jin faɗan nata ganin ba ta da alamar yin shiru ya sa ni cewa, "Wai sai faɗa kike yi har kina kira na butulu, alhalin ba ki san abin da ya yi mini ba. Cewa ya fa ina wari ya daina shigowa inda nake. Ya yanke duk wata mu'amala a tsakaninmu. Ko kiran shi ne a waya sai ya ga dama ya amsa, shi ɗin ma kuma ba cikin daɗin rai ba. Ko lokacin da kuka zo bikin Jamila kike cewa na gan shi ban tsaya na gaishe shi ba, saboda idan na tsaya a lokacin ban san abin da zai yi ba. Ni kuma ba na son ya yi abin da zai tashi hankalinki, shi ya sa na wuce. Kusan wata 3 muna irin wannan zaman.
Bai sauko ba sai da na haihu. Kuma shi ne yake da bakin cewa ina fushi da shi? Daga kawai na kama kaina na fita daga harkar shi, sai tawa ta yi zafi alhalin ko ma meye shi ya fara? Ko kuwa don ni ba ni da gata taƙamar shi komai na zama a rayuwa shi ne sanadi, sai ba zan nuna ɓacin raina ba idan ya yi mini ba daidai ba? Hawaye ne kawai ke zuba daga idanuwana, tuna irin ɓacin ran da na haɗiya a ɗan zamanmu da shi. Sosai nake kuka don jikina har rawa yake yi. Gaba ɗaya kuma sai jikinta ya yi sanyi. Tasowa ta yi ta dawo kusa da ni ta zauna tare da kamo hannayena cikin nata ta ce, "Amma kina fuskantar irin wannan matsalar kika yi shiru Zainu, ba ki kira Inna kin faɗa mata ba? Ai daga jin wannan maganar an san shiga tsakaninku aka yi." Ba na son ta ɗaga hankalinta shi ya sa na yi shiru ban faɗa mata ba. "Hmm," ta ce, "a haka dai ga ki kamar mai wayo amma abin haushinki ya fi na ƙaramin yaro. Ba ki san faɗa mata ya fi rashin shi alfanu ba, tunda idan al'amarin ya kwaɓe ɓacin ran da za ta shiga sai ya ninka wanda ke kike guje mata sau babu adadi. Ai ita uwa da kike gani ba ta da na biyu Zainu. Kada ki kuskura ki ƙara ɓoye mata matsalarki, domin kuwa matsalarki tata ce, ita kaɗai za ta tashi tsaye ta yi miki maganin damuwarki. Ke sama ba ta da abin da za ta iya yi miki a kai, ai za ta yi miki addu'a. Kin san kuwa babu abin da ya fi addu'ar uwa tasiri a kan 'ya'yanta. To yanzu ya ce miki ya daina jin warin ne?" Na ce ni ma ban sani ba. Na san dai Hajiya Babba ta ce za ta yi wa wani kawunta magana a kan al'amarin. To ina ga tayin kenan tun da ga shi yanzu yana shigowa har ya daɗe, saɓanin da da yake tsayawa daga bakin ƙofa. A kubule ta ce to Allah ya kiyaye gaba. Amma shi ne har kika iya gaya wa uwar miji matsalarki taki uwar ko oho. Dafa kai ne na ce kai Yaya Indo, ba fa haka ba ne. Ita ma lokacin bikin Jamila ne ta ji shi ma kuma don ya faɗa a gaban su Yaya Binta ne sun ji, shi ne suka sanar mata. To a nan ne fa ta san abin da ke faruwa, har ta ce za ta yi wani abu a kai. To ai shi kenan. Ai na ɗauka ita Inna raina ta kika yi ya sa kika kasa faɗa mata damuwarki. Na ce ni kuwa ba na jin daɗin hakan nan da kike yi mini. Saboda Allah na taɓa yin wani abu da zai nuna ina gudun asalina da za ki dinga jifana da irin wannan kalamin? Ba ki taɓa ba Zainu, ki yi haƙuri. Raina ne ya ɓaci, amma in sha Allah ba za ki ƙara jin hakan ya fita daga bakina ba. To masu saurare, bari mu dakata.